Karo dai na 12 kenan da ake shirya wannan baje kolin na kayayyakin hannu da matan na Nijar ke sarrafawa da ake kira Safam. A bana dai yankin Agadez ne ke haskaka wannan kasuwar, taken da kuma aka saka wa bikin da bana shine kalubalen da ayyukan hannu na matan Nijar ke fuskanta daidai wannan lokaci da duniya ke fama da cutar corona, kuma waɗanne irin dubarori ne matan za su yi amfani da su domin ƙara matsakaimi da ci gaba da cin gashin kansu a cikin wannan yanayi. Zauren wasannin motsa jiki na Palais du 29 Juillet da ke birnin Yamai shine yake karɓar wannan baje kolin kamar yadda aka saba.
Duk abin da ke dibin madara shine gare mu nan ga. Muna da man shanu, muna da wagasi, muna da yawur, muna da cuku.
Ba mu harka komai sai muna sharrafa nono, muna yi iri-iri da shi. Da muna son hankalin mutane su dawo ga nonon gargajiya. Nonon nan na waje ba ta da kyawu.
Maganin diabetes ne muke yi da dawa kanana, sai muna sa mai sinadari na diabetes. Kenan 'yan diabetes ma mun musu sinadarin su da za su zanci.
Kimanin dai ƙasashen Afirka 29 ne ke halartar wannan kasuwar baje kolin, ciki har da tarayyar Najeriya.
Wannan baje kolin na shekarar bana gaskiya sai da ce maka ya sha bamban da na shekarun baya da muke zuwa. Tunda ita wannan foire da muke zuwa duk shekara 2 ake yinta, kuma cikin hukuncin Allah duk shekara 2 muna halarta. Amma bambancinta na ce ta sha bamban da shekara na shekarun baya da ya wuce, akwai security. Don saboda ba yanda za a yi foire ɗin nan ka shigo sakaka ba tare da an bincike ka ba.
Kasuwar dai ta Safam wata babbar dama ce ga al'umma, musamman ma ta birnin Yamai, samun wasu kayayyakin hannu da wasu yankunan Nijar ke sarrafawa.
Akwai kayayyaki da na gani mata sun yi na wanda suka ƙirƙira da hannuwansu, shine dai na zo in gaggani kuma in siyi. Eh, na siyi 'yan kaya kaɗan dai na kayan bugaji, buzaye da sarƙarsu da ɗan kunnensu da kayan jikinsu na sisiye su. To ba tsada sosai, jika 30 ne na siya. Da suna kai 40 ko 42 haka. Yanzu sun rage mishi kuɗi tun da nan baje koli ne.
Kasuwar Safam ta kuma kasance wata babbar dama ta cuɗanyar ƙasashen Afirka, a cewar kwamitin da ke kula da tsare-tsaren wannan kasuwar.
Afirka mun zama guda ɗaya yanzu. Na biyu kuma hallo za a riƙa taimaka ma juna. Yanzu an arewa ga foire kin tamu ta nan Safam. Dakar ma na sun gayyace mu kuma ta sun yi shiri har sun rubuto da kayan su tun yanzu. Kenan an cuɗu an gane neman aikin hannu shi ke riƙe mutum, shi ke hudda mutum, balle mace. Mace tana da abu da dama da take da shi, aikin hannu shi ke ƙara taimaka mata cikin hulɗarta, cikin kai kawo na cikin gida tare da makwabta ma.
A dai cikin shekarar 2010 ne aka kirkiro da wannan kasuwar baje kolin da ake shirya shekaru 2 zuwa shekaru 2 a birnin Yamai, domin baiwa matan Nijar damar nuna hazaƙarsu ta hanyar nuna al'adun Nijar da kuma kawo gudunmuwarsu wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.